Sunanka?
Ni mai unguwa Sale nake.
Ya kai magana da ƙarfi, ban jinka.
Salisu nake.
Salisu wa?
Salisu Abdullahi.
Mai unguwa.
Mai unguwa.
Kai mai unguwa ne?
Ni mai unguwa ne.
Wane gari kake?
Wala.
Wace ƙaramar hukuma ce?
Kanke Local Government.
A cikin Wala kake?
A cikin Wala.
To ga ka a hannun hukumar Sea Watch da ke Operation Charanchi Local Government Raɗa Ward. Da wani laifi ake tuhumar ka?
Laifin informer.
Eh?
Na informer.
Informer ne kai ko da kai ake aikatawa?
Da ni ake yi.
Hmm?
Da ni ake tafiya.
Da kai ake aikatawa. Za ka iya ma hukumar Sea Watch bayanin abubuwan da ka san an aikata da kai na ɓangaren kidnapping?
Gaskiya ne.
To ina sauraron ka.
An zo Wala mun kori shanu, an kori shanu.
Da me kuma?
Da mutane.
Mutum nawa?
Mutum 17.
Aka yi ne?
Aka kidnapping ɗinsu.
Kai da suwa?
Da su alƙali.
Alƙali ya sunan, wani gari yake?
Shi ma yana nan cikin Joba, gehen Wala ta arewa.
Ya sunan babansa?
Alhaji Tanimu, shi alƙali Tanimu sunan baban shi.
A wani gari kace?
Joba.
To sai wa?
Sai na wannan Manu.
Eh?
Sai Manu.
Manu wani gari yake?
Nan Joba yake.
Eh?
Manu nan Joba yake.
Ya sunan baban shi? Wani gari yake?
Nan cikin Jobawa.
Ya sunan baban shi?
Alhaji Dano.
Sai wa?
Shikenan. Na nan sani.
Wanda aka yi da su a ina kenan?
Walawa.
Bindiga nawa aka zo da ita?
Shida.
Mutum nawa aka ɗauka?
17.
Sai me kuma?
Sai shanu da aka kora.
To sai ina?
Sai Mai Danko.
Me aka yi Mai Danko?
Mai Danko da aka zo ba da ni ba ne, ana gama ba nan masa. Mai Danko.
Mai Danko.
Ya haƙuri, Mai Danko.
Eh.
Ta yamma da mu ba.
Eh.
Wadda aka gangara har bakin gurbi. Ana ta wuta ba. Gaskiya ne.
Da kai aka yi?
Da ni aka yi.
To me ka san an aikata a Mai Danko?
Mai Danko an kora mutane da shanu.
To mutum nawa aka ɗauka Mai Danko?
Mutum da aka ɗauka, to ai wasu sun kukuce sun dawo.
Eh, aƙalla mutum nawa aka ɗauka?
Za a ɗauki kamar 10 ne. 16.
Sai me?
Sai shanu.
Bindiga nawa aka zo da ita Mai Danko?
Mai Danko an zo da bindiga shida.
Da wa da wa kuka shiga Mai Danko? Wa'anda ka sani.
Wa'annan ne Manu alƙali.
Manu gidan wa yake?
Gidan Alhaji Dano.
Wane gari?
Nan Joba.
Sai wa?
Sai alƙali.
Gidan wa yake?
Nan gidan su Tanimu.
Wane gari?
Wala. A nan dai cikin Joba dai da ke kusa da kusa ne, ga Joba nan ga shi nan.
Sai wa?
Sai ni.
Su su biyu sai kai kai ɗaya? To kai ya
Baban gida ni Salisu sunana.
Sai waye kace?
Baban gida kuma ya faɗi.
To. Abin da ke so in tambaye ka, tsakaninka da Allah ka jin tsoron Allah da mutum.
Haka.
Ba sharri kake musu ba?
Ba magana sharri ciki.
Tsakaninka da Allah, in ka masa sharri akwai Allah.
Akwai Allah.
Duka wannan abubuwan da ka faɗa an aikata da ku?
An aikata maka.
Hmm? Na farko da aka yi na Walawa, nawa aka bada kuɗin fansa?
Na farko da aka yi wala, an haɗa miliyan 12 an kai.
Nawa aka baka?
Naira 50,000.
Na Mai Danko?
Na nan 100,000, na garin mu, na nan Wala 50,000. Na Ni ɗan cikin Walawa ne.
Kai ɗan cikin Walawa ne? A garinku aka zo aka yi da kai.
Haka ne.
To Mai Danko fa?
Mai Danko ba garin mu bane ai kasa.
To, nawa aka baka da aka je Mai Danko, da kuka je Mai Danko?
Shi ne aka bani ɗarin.
Wa kama su?
Manu.
Tsakaninka da Allah.
Tsakanina da Allah kenan nake gaya maka.
To, alhamdulillah, banda nan fa?
Ban taɓa wani wuri ne.
Babu. Yanzu wannan abin da kuke aikata alkhairi ne?
Ba alkhairi ba ne.
Wannan bayanin da kake mana, akwai wani zara ido da aka yi ma na tilasta wanda ya kamata ka faɗi wani abu?
Babu.
Akwai wani abun da aka yi ma ya tilasta ka dole sai ka faɗa? Ka yi niyyar?
Ban faɗi ba.
Alkhairi ne?
Ba alkhairi ba.
To wani kira za ka iya yi ga 'yan baya masu aikata wannan abun?
Ina neman 'yan baya su tsaya su yi nazari, su yi tunani, wannan huɗan ba huɗa ba ce, sai a haƙuri su bata. Kuma ni ma ina neman ahuwa a wurin ka taimake.
Banda wa'annan mutanen babu wasu wanda ka sani daga ciki?
Wallahi ba musu.
Sauran daga ina suke zuwa?
Daga yamma suke tahowa kan mashin.
Yamma ina?
A wannan raɗin haba. Ba nan.
Ina?
Yamma ne can hanyar ka wuce saya ka je ka wuce 'yan tumaki.
Daga 'yan tumaki suke?
'Yan tumaki.
Ina suke aje mashinan in sun taho? Ina kuke haɗuwa da su?